Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Abdul Sa'ad ke magana. Kamar yadda na yi alkawari cewa zan nuna muku yadda za ku sayi wannan coin ɗin, wato LEAD. Abin da ake buƙata shine ya zamana cewa kana da wayarka Android. Sai ka zo ainihin wato nan wajen dApps ɗin nan. Kun gan shi nan? Ya zamana kuma ka turo Smart Chain zuwa account naka. Smart Chain shine BNB. Kun ga nan wajajen, gashi nan. Ina da kusan guda biyu da ɗigo sha biyu da ɗigo 22 da wani abun. So abin da nake da shi na wato Smart Chain BNB ɗina kenan. Za ka je wajen receipt, sai ka yi amfani da BEP20 ka turo shi daga Binance. Amma in ya zama na duk inda kake da shi dai BNB ɗin, zan nuna muku yadda ake a receiving nashi. Idan ba ku gane ba, za ku iya chat me off kuma bayani. So abin da za ka yi shine za ka zo wajen dApps ɗin nan kamar yadda na yi clicking nashi a nan. Sai nan sama sai ka yi searching JulSwap. Kun gani, za ku ga JulSwap. Kun gani? Na riga na yi searching ɗin shi already. So za ka danna searching kamar yadda na yi a haka. Za ka ɗan jira network ɗinka ya kawo. Kun gani? Na siya wannan wato ainihin LEAD coin ɗin nan. Kun gan shi? So idan ya nuna ma shi aka ya nuna ma wannan logon na wato abin da ke saman nan, kun ga inda hannuna yake, wato logon Ethereum, sai ka taɓa shi. Sai ka mai da shi Smart Chain ɗin nan. Kun gan shi mai logon BNB ɗin nan na biyu shine Smart Chain, sai ka taɓa shi haka. So kana taɓa shi, kun ga wato ina so in yi amfani da shi ne a matsayin Trust Wallet ina irin ka recognizing wallet ɗin. Yanzu kun gani nan wajajen shine wani coin muke so mu yi amfani da shi mu sayi wani coin ɗin. Shine za mu je mu ɗauko Smart Chain, sai mu danna max. Kun gan shi? Da na danna max ya ɗauka mun su gaba ɗaya Smart Chain ɗin, saboda ina so in siya ne da kuɗina da yake gaba ɗaya Smart Chain. Nan wajen select token ɗin nan sai ka zo ka danna shi, wato nan wajajen sai ka danna select token. Idan ka zo ka danna select token, sai ka yi searching LEAD. Kun gan shi? Za ka yi searching ɗin shi, ka danna wajen search. So kun ga logon shi nan ya zo. To kun gani? Abin da za su bani LEAD 32,955. 32,955 LEAD za su bani. Ina fatan kun fahimta. Kun gan shi nan, yanzu zan siye shi 32,929. In na zo na ce swap, so zai yi swap ɗin kuɗin nan gaba ɗaya 700 and something US dollars ya koma kuɗin wato ainihin wato LEAD ɗin nan. Yanzu kun gani zan danna mai swap. Idan na danna swap 32,000, kun gani a price ɗin shi yayi updating, sai na yi clicking accept, sai na ƙara danna yes. Yanzu kun ga na riga na yi confirmation ɗin zuwa ainihin wato blockchain ɗin. Nan ƙasa zan zo in danna approve, kun gani zan danna shi kamar haka. Kun gani wato wannan kenan yana pending. Har sai in yayi approving zan gan shi zuwa can sama. Kun gani? Successful. Na riga na sayi wannan coin ɗin wato LEAD a cikin wallet account nawa. So idan zan yi danna back, zan danna back gaba ɗaya. Zan danna, zan dawo cikin wallet ɗina. Kun gan shi nan? Na zo in na yi refreshing ina ga kuɗin nan zai wuce gaba ɗaya. In kuka duba da me nake da shi a Smart Chain, yanzu ya zo ya fita nan, kuma kun gani babu LEAD coin ɗin nan. So idan ka zo ka gan shi kamar haka, don't be afraid. Ka sa wa kanka damuwa. Nan za ka zo wajen nan sama ɗin nan, wato nan wajajen, in ka danna shi sai ka yi searching coin ɗin nan wato LEAD. Kun gani LEAD token, sai ka zo ka fito da wallet ɗin. Kun ga kamar yadda na fito da ita tana amfani da ERC20 ne. Ka zo ka danna back sai ka yi refresh. To kun ga gashi nan ga LEAD token ɗina nan a nan wajajen, kun gan shi. LEAD token ɗina zai appearing a nan. Idan ma bai yi ba, ka still don't be afraid.
Abin da za ka yi, ka ƙara refreshing, ka koma dApps ɗin nan, wato nan wajajen, ka shiga Julswap ɗin. Kar ku ga kaman kuɗin ku ya gudu ne, don wasu za su yi ta tunani kaman kuɗin su ya tafi ne. To in ka zo nan sai ka zo ka yi searching Leet ɗin. Ina fatan kun fahimta, Leet za ka gan shi kamar haka, sai ka ɗan ɗauko shi. Kun ga Leet, kun gan shi ya shigo, kun ga kuɗina ya dawo ai ko? To na nawa na siya? Kun ga abun nan da nawa nake so in yi exchanging ɗin shi? Bari na je na ce USDT. A haka za ka rinka duba idan price ɗin shi na ɗagawa ko yana ƙaruwa. Kun gani? In ka sa shi ne zai baka 726 USDT, 727. Haka za ku yi ta ganin price ɗin yana ƙaruwa. Idan kana so ka rinka samun albarkar kasuwan, ko da yaushe za ka rinka duba price ɗin, kana siya kana saidawa. But we are long term investors. We are long, long term investor. We are very, very long term investor. Abin da za ka yi shine you buy it and keep it. Kun gani, 765. Nan da nan maybe zuwa gobe kuga kuɗi na kai 1000 plus. Adadin wannan 32,880 ɗin ya kai 1000 plus. To kun gani, haka price ɗin zai ta hawa in kana da shi. Nan da nan za ka rinka ganin ƙaruwan $50, $60, $100. Haka abubuwan suke tafiya. So idan ma bai kawo ba dai, kan ma ka damu zuwa cikin wallet ɗinka, still yana cikin Julswap ɗin nan. Julswap zai yi recognizing wallet ɗinka ta Leet ɗin nan, sannan kuma za ka yi kai converting ɗin shi zuwa kowane coin da kake so ka yi amfani da shi a matsayin wato abin da kake so. Yanzu na zo na yi refreshing ɗin shi, maybe yanzu ya shigo cikin nan. In ma bai shigo ba dai, ba wani abu bane ba wanda zai ɗaga maka hankali. Kun ga ga price na wannan Leet ɗin coin ɗin nan a kasuwa. So idan ina so ma in kawo shi, idan ma kana so ka kawo shi da kanka, abin da za ka yi shine ka shiga wato wannan wajen selecting coin. Akwai wani wallet address da na tura muku. Za ku gan shi a group ɗin nan, sai ka zo ka yi pasting wallet address ɗin shi. Za ku ga ya fito muku da Leet ɗin, Leet token. In ka zo add token, za ka yi kai contract address token ɗin, sai ka yi amfani da shi. Yanzu na ƙara fitarwa, na ƙara sawa. So ko da ba ka gan shi a wajen ba, don't be afraid, ka bar shi. Leet ɗin ba wani abu bane ba. Especially idan yana nan, kun gani, 0.02 yanzu yake. God willing zai kai 0.05. Za a samu albarkar kasuwan nan. Daɗin yanzu yana kan ganiyar riba ne. Shi yasa coin ɗin yake ta appreciating. But with time zai zo ya dropping inda za ku iya ku sissiye shi, ku yi amfani da shi a yanda kuke so. So in ma baka gan shi a nan ba, kun ga nan yanda yake zero, don't be panic. Kada ka ji tsoro, ka shiga dApps ɗinka, ka shiga Julswap ɗin nan na farko wanda ka so ka yi amfani da shi. Idan ka danna shi kamar haka, idan ya buɗe ma, za ka zo nan wajajen, wajen na farko wajen nan kenan. Kun gani? Sai ka zo ka yi searching Leet ɗinka. Leet. Sai ka danna OK. To Leet na zuwa, kun gani, ga coin ɗina a balance ɗin nan ya riga ya shigo. Kun gan shi ne, ka danna max, sai ka zo ka yi selecting duk wani coin da kake so. In dai har kana cikin riba, to za ka rinka ganewa ta nan. To in kana cikin faɗuwa ma, ta nan za ka rinka ganewa. Da fatan an fahimta. Wannan bidiyon na yi shi ne domin in nuna muku yadda za ku yi ku sayi wato wannan coin ɗin Leet. Coin ne mai matuƙar amfani wanda za ku ji daɗin shi. Allah ya ba mu sa'a ya kai ko da $1 ne. Kun ga an samu 32,000 US dollars. So wannan a gurguje kenan nake mana bayani akan wannan abu. Idan kana so ma ka fito da shi wannan, kai pasting ɗin wannan wallet address naka. So dan kuɗinka gaba ɗaya daga nan sun tafi zuwa cikin Leet. Ku bari idan ya zo ya zama verified coin, za ku zo ku gan shi a cikin Trust Wallet. Da wannan nake cewa sai anjima. Goodbye. Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, Abdul Sa'ad ke magana. Ci gaba da bayanin yadda za ka fito da wallet ɗinka ta Leet. Already na riga na yi pasting na wallet address nasu namu a group na WhatsApp. So abin da za ka yi shine za ka zo wajen wallet ɗin nan, wato can wajajen. Duba nan wajajen, wajen ɗan wannan icon ɗin za ka yi clicking. Bayan ka yi clicking ɗin shi kamar haka, sai ka yi pasting wannan wallet address ɗin. Bari ya ɗan yi refreshing, kun gani? Leet token BSC F1, da wannan za ku yi amfani. Wannan wallet ɗin sai ka yi enable ɗinta. Kana yi, insha Allahu za ka ga coin ɗinka ya shigo na Leet. Kun gani, na riga na fito shi, kun gani? Gashi nan.
32,880. Afuwan, shi bai ba a riga price ɗin shi bai riga ya shiga Trust Wallet ba, balle mu zo mu gani. So wannan, what we are going to do with this, za mu zo mu yi removing ɗin shi ne kamar haka. Delete wannan, za mu cire shi. Kun gan shi ECR 20 ne. So wancan BEP 20 ne. Shi yasa smart chain ɗin ma ya zama BEP 20 wanda za ka je ka yi converting ɗin shi zuwa nan. To yanzu na riga na cire wannan coin ɗin. Yanzu kun ga wannan ina da 32,880, 866 points something lead. Abin da ya sa muke siyan wannan coin ɗin, jama'a, muna nan da dama. Wani ya sayi wannan coin ɗin na worth of 1 million, 2 million. So za ka iya ka sayi ko da na 20,000 ne, 30 ko 50. Ya danganta da yanayin ƙarfinka. In Allah ya taimaka, ana sa ran zai PancakeSwap za su yi listing ɗin shi a swap a blockchain nasu. Idan ya shiga wajen, so zai ƙara price. Muna so manya manyan kamfanunuwa su yi listing wannan coin ɗin domin ya ƙara pricing, ko da double ɗin account ɗinmu so 20 ne a yi ko so 10 kai ko so biyu ne ma, Alhamdulillah an ci ribar kasuwa. Balle wasu ma suna double ɗin shi. News yakan fita a kan shi ko kuma wasu abu. Already yanzu abubuwa na tafiya a kan shi. Ina fatan an fahimta. Za ku gane komai da komai yadda abin yake. Idan kana so ka siya, dama already na riga na yi bidiyo a kai. So siyan shi ba wani abun bane ba, za ku je ka yi pasting wannan wallet address ɗin, wannan coin ɗin zai fito. Kar ku manta muna amfani da menene? Trust Wallet. Kun gan ta nan. Wannan Trust Wallet ɗin. Kun gan shi nan, Trust Wallet. Ina fata an fahimta. Wannan shine Trust Wallet da muke amfani da shi. Sai ka zo bayan ka buɗe shi, wato Trust Wallet ɗinka, za ka zo wajen DApps, ka je ka yi searching JuiceSwap, ka je ka sa shi. Ya zama na cewa in za ka yi receiving coin, ya zama na ka yi amfani da smart chain, wato wannan kenan. Kun gani na turo shi ne daga wani wallet nawa. Na turo wannan abun ya zo ya shiga nan. Wanda wato BNB, kun gani a sama an sa smart chain BNB. Duk wani broker da kake da shi, in yayi allowing ɗinka kai transferring a smart chain, za ka iya kai wannan transaction ɗin successful, ba wani matsala. So da wannan nake cewa sai anjima. Goodbye.